Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji birnin Moscow ya fuskanci hare-hare da jirage marasa matuƙa inda gine-gine da dama suka ruguje bayan dakarun Rasha sun kakkaɓo su. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sai ɓangarorin da ke yaƙi da juna sun mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta, sannan agaji zai isa ga farar hula a Sudan. A Najeriya kuwa, kwana guda da sabon shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin mai, 'yan ƙasar sun fara ji a jikinsu.
An cire subsidy, so farashin mai ana so a kara shi. Sannan yan uwana sun kira ni daga gida suke cewa fa mai a Adamawa ma ana ce musu lita ₦500 ne a filling station.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Masana kuwa sun fara tsokaci kan matakin da sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir ya ɗauka na korar wasu jami'an tsohuwar gwamnatin Ganduje.
A gaskiya bai zo da abin mamaki ba, tunda an cire irin wannan ya zama dole akwai wasu guraren da kaman dole sai an naɗa wasu, akalla koda na riko ne.
Gabar rahotanni, bari mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
'Yan majalisar Rasha biyu sun yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar sake kai wasu hare-hare a ƙasar su, biyo bayan harin jirgi mara matuƙi mafi girma tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. An kai harin ne a yanki mafi yawan masu arziki a birnin Moscow, inda aka jikkata mutum biyu.
Рабочий день совсем рано начался у президента, он получал в прямом режиме.
Ɗaya daga cikin 'yan majalisar kenan yake cewa wannan harin ya nuna ƙarar ramuwar gayya ce daga Kyiv na hare-hare masu tasiri da muka kai masu. Har ila yau hakan ya ba mu tabbacin ci gaba da ɗaukar matakai na musamman da muke ɗauka domin cimma burin da ke gabanmu. Ukraine dai ta ce ba ta da hannu cikin kai harin, sai dai mai magana da yawun shugaba Zelensky ya ce sun ji daɗin faruwar hakan. A wani labarin kuma, Ukraine ta ce harin da Rashar ta kai mata na jirgi mara matuki ya yi sanadiyar mutuwar mutane huɗu. Hukumomi sun ce sun yi nasarar daƙile mafi yawancin hare-haren da Rasha ta kai tare da lalata wasu jirage marasa matuki. Sai dai buraguzan jirgin cikin dare sun aukawa wani gini a Kyiv.
It's terror. It's genocide. 12 people have
Ya ce wannan ta'addanci ne, kisan kiyashi ne, mutane 12 sun jikkata. Harin cikin daren ya kashe mutum guda, kuma wannan hari na huɗu ne da aka kawo mana cikin kwana 4. Putin yana son ya mallaki ƙasar Ukraine ne ba tare da mutane ba. Kowa kuma yana cikin damuwa kan hakan, kuma Rasha na son saka 'yan Ukraine cikin kunci, amma maimakon haka sai mutane suka fusata. Mutane dai 34 da suka hada da ƙananan yara biyu ne suka jikkata. Ƙasar Afirka ta Kudu ta samar da kariya ga jami'an sauran ƙasashe da za su halarci taron ƙungiyar ƙasashen da tattalin arzikinsu ke haɓaka na BRICS a birnin Durban, domin shugaba Putin ya samu natsuwar halartar taron. A farkon wannan shekarar ne aka gayyaci shugaban na Rasha domin halartar taron. Sai dai kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta ba da damar kama shugaban, wanda hakan ke nufin ana tsammanin Afirka ta Kudu ta kama shi idan har ya halarci taron. Ana zargin shugaban na Rasha da laifukan take haƙƙin ɗan adam a yaƙin da yake yi da Ukraine.
We are going to change the law to give ourselves those exemption rights.
Ya ce za mu canza doka don mu ba kanmu damar hakan, kuma babu abin da zai hana mu canza duka dokar a South Africa. Afirka ta Kudu dai ba ta yi Allah wadai da matakin da Rasha ta ɗauka ba, tana mai cewa ba za ta mara wa kowane ɓangare baya. Wato WFP ta ce akwai buƙatar a ƙara saka ido domin tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Sudan ta yi tasiri, saboda yaƙin yana ritsawa da masu aikin raba abinci. Hukumar ta ce ta yi nasarar kai tallafi ga wasu mazauna Khartoum da Omdurman a 'yan kwanakin nan tun bayan fara yaƙin, sai dai har yanzu shirin bai kai ga wasu wuraren ba. Amurka da Saudiya da suka asasa yarjejeniyar sun ce suna maraba da ƙara tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar na kwana 5, sai dai sun ba da tabbacin dokar ba ta yi aiki yadda ya kamata ba. Bangarorin tsaron Sudan ɗin dai na zargin juna da fara karya dokar, musamman a yankin Darfur.
Jami'an tsaron Lebanon sun saki wani ɗan ƙasar Saudiyya wanda aka yi garkuwa da shi a birnin Beirut. Wasu mutane sanye da kayan jami'an tsaro ne suka kama Mashari Almutairi a bakin teku. An kama wasu mutane ne da ake zargi da hannu a garkuwa da mutumin ɗan Saudiyya iyakar ƙasar Siriya. Firaministan Lebanon Najib Mikati ya yaba wa jami'an tsaron ƙasar bisa nasarar da suka samu. Shekaru 2 da suka gabata, 'yan Saudiyya ba su da izinin zuwa ƙasar Lebanon ba tare da sun nemi izinin gwamnatin Saudiyya ba, saboda tsamin dangantakar ƙasashen biyu. Ƙarshen labaran kenan.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu kwaci a labaran duniya, a wani yanayi da ba safai ake gani ba, birnin Moscow ya fuskanci hare-hare da jirage marasa matuƙa, inda gine-gine da dama suka ruguje bayan da dakarun Rasha suka kakkaɓo su. Ma'aikatar tsaron Rasha dai ta ce Ukraine ta kai harin ta'addanci ta amfani da jirage marasa matuƙa guda takwas, ikirarin da Ukraine ɗin ta musanta. Wannan dai shine karo na biyu da aka kai hari da ya girgiza Moscow bayan ikirarin wani hari da fadar Kremlin ta ce an kai mata a farkon wannan watan. Sai dai kuma wannan karan an yi amfani da jirage masu tarin yawa. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A wani jawabi ta gidan talabijin, ministan harkokin tsaron Rasha ya ce Ukraine ta kaddamar da hare-haren jirage marasa matuƙa da dama a birnin Moscow. Yayin da yake bayyana hakan a matsayin harin ta'addanci, Sergei Shoigu ya kuma ce jirage marasa matukan sun isa birnin, amma an kakkaɓo su ko kuma na'urorin kariya ta sama sun karkata akalarsu.
Сегодня утром киевский режим осуществил террористическую
Ya ce da safiyar yau gwamnatin Kyiv ta kaddamar da harin ta'addanci a kan yankin Moscow, kuma ina ƙara jaddadawa akan fararen hula. A jimillance an yi amfani da jirage marasa matuƙa takwas ne, an kakkaɓo dukkaninsu. A birnin Moscow an kakkaɓo jirage marasa matuƙa uku ta hanyar amfani da na'urorin kariya ta sama. Sun karkata akalarsu daga kan inda suka yi niyyar kai harin. An kuma harbo sauran biyar ta hanyar amfani da makami mai linzami ƙirar Pantsir.
Зенитно-ракетно-пушечным комплексом «Панцирь».
Mr. Shoigu ya kuma kara da cewa ƙasashen yamma na ƙara kaiwa ƙasar Ukraine makamai da kayan aiki gabanin abin da ya ce gagarumin harin Ukraine din. Ya kuma ce Moscow za ta ci gaba da gudanar da ayyukan sojinta na musamman, irin salon kalaman da Rasha ke amfani da shi wajen bayyana mamayarta a Ukraine din.
Военная поддержка Украины лишь затягивает боевые действия.
Ya ce taimakon soji ga Ukraine yana kawai ƙara sa a ja daga a ayyukan soji, amma hakan ba zai shafi sakamakon ayyukan soji na musamman ba. Amfani da makaman NATO waɗanda ke kan mulki a Kyiv na ci gaba da kai hare-hare akan kayayyakin more rayuwar jama'a tare da gudanar da ayyukan ta'addanci akan fararen hular ƙasar Rasha. Dakarunmu a jajirce suke wajen mayar da duk wani martaninsu ga matakan da masu tada ƙayar bayan Ukraine ke ɗauka.
На действия украинских боевиков.
Akwai shaci faɗi da dama game da irin jirage marasa matukan da aka yi amfani da su wajen kai hari akan Moscow. Amma kuma kamar yadda ma'aikatar tsaron Rasha ta bayyana, guda takwas ne aka kai harin da su a yankin. Sai dai kafafen yada labaran Rasha sun bayar da rahoton cewa an kai hare-hare 19 zuwa 32. Sai dai kuma wasu bayanai na cewa ba za a iya hakikance adadin ba saboda akwai yiwuwar an ƙirga wasunsu sau biyu ne. Amma kuma sashen tantance bayanai na BBC na kan gudanar da aiki wajen gano ko shin jirage marasa matukan nawa ne aka yi amfani da su ɗin.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To sai kuma Najeriya, inda da sanyin safiyar Talatan nan ne jami'an tsaro na farin kaya wato DSS suka mamaye ofishin hukumar yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasa ta'annati wato EFCC a jihar Lagos. An dai hana ma'aikatan da suke aiki a ofishin shiga bayan jami'an na DSS sun kange ƙofar shiga hukumar. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana wannan rahoton.
Lokacin da na kai ga ofishin hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa a safiyar yau, na samu ɗaukacin ma'aikatan hukumar sun yi cirko-cirko a gaban babbar ƙofar shiga hukumar, wanda suka ce jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS ne suka hana su shiga ofishin. Yayin da jami'an EFCC suka isa reshen ofishinsu da ke lamba 15 kan hanyar Awolowo da ke Ikoyi a Lagos, majiyar da ta nemi a sake sunanta daga EFCC ta ce sun samu jami'an hukumar tsaro ta farin kaya sun toshe duk wata mashiga da wata babbar motar sulke da suka shiga da ita cikin harabar. Kokari da dai domin ji daga babban jami'in hulɗar jama'a na hukumar EFCC a Abuja, Wilson Uwujaren, ya fara da tambaya ta ko na tuntuɓi hukumar DSS, kana ya ce zai binciki abin da ke faruwa kuma zai waiwaye ni.
To sai dai kawo wannan lokacin aiko da rahoton nan bai ce uffan ba. Shi ma babban jami'in hulɗar jama'a na hukumar tsaro ta farin kaya na aika masa da sako domin sanin abin da ke faruwa. Amma bai maido da amsa ba, kana ko da na kira shi a wayarsa ta salula ya dangula min da kiran da ne masa. Wasu ga nuna cewa rikicin ba zai rasa nasaba da gardamar neman nuna ikon mallakar babban ginin da jami'an EFCC suke ciki ba.
Ba mu san ko me ke faruwa ba. Yau dai kan sun kulle. Kasan gurin daman ofishin na DSS ne tun farko, tun da aka kafa su. To yanzu ina ganin suna son su tashi EFCC ne daga wurin. An taɓa yin wannan irin wannan rikicin lokacin Magu farkon 2020 ba, amma dai yanzu haka duk ma'aikatan EFCC suna nan a waje sun babbaka motocinsu. Su kuma DSS sun rufe gate, sun hana kowa shiga.
Jami'an EFCC, kamar yadda majiyar ta nuna, wani abu ne mai ban mamaki ga hukumar ganin cewa sun kasance tare da hukumar DSS a cikin wannan wuri na tsawon shekaru 20 ba tare da wata matsala ba. Bincike ya nuna hana jami'an shiga ofisoshinsu zai iya shafar ayyukan ma'aikatanta sama 500 da ɗaruruwan kayayyaki da bayanai da EFCC za ta kafa hujja da su a gaban kotu. Sa'ilin da kuma zai janyo tarnaƙi ga shari'u da ake yi wa yawancin waɗanda ake zargi kuma ake tsare da su. Wasu daga cikin waɗanda suka yi ziyara ofishin EFCC sun bayyana rashin jin daɗin su.
A gaskiya abin bai mun daɗi ba fi sabilillahi, saboda na zo ne domin na samu na gana da wani, to su sai kasance na tarar da gurin a rufe, wanda yake ban samu na gabatar abin da nake so ba.
To wajen wa ka zo kenan?
Wani ma'aikacin EFCC da na zo wurinsa.
Rikicin a tsakanin hukumomin tsaro guda biyu na DSS da kuma EFCC na zuwa kwana guda da Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya, kama aiki domin jan ragamar mulkin ƙasar. Mamayar dai, kamar yadda wata majiya daga jami'an EFCC a Lagos suka bayyana mun, ta saba wa tsarin haɗin gwiwa da ake tsammani tsakanin hukumomin da ke aiki kan tsaro ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To kwana guda da sanarwar cire tallafin man fetur daga sabon shugaban Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ana ci gaba da fama da rige-rigen sayan mai a manyan biranen ƙasar. Daga jin wannan kalamai dai aka fara samun jerin gwanon motoci a gidajen mai da ke sassa daban-daban na Najeriya, duk da cewa gwamnatin bata sanar da fara aiwatar da janye tallafin ba kawo yanzu. Badamasi Abdulkadir Muktar ya ziyarci wasu gidajen mai a Abuja, babban birnin Najeriya, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
To a inda nake tsaye nan dai gidajen mai ne guda biyu, ɗaya a jikin ɗaya, kuma dukkaninsu suna kallon ginin kamfanin mai na ƙasa wanda ke tsakiyar birnin Abuja. Kuma za ka iya ganin layin mai ne, motoci hagu da dama, duk inda ka kalla iya ganin ka gasu nan. Wasu ma duk sun sauka sun rufe titi kamar yadda nake gani yanzu haka. Motoci sukan sama wahalar wucewa ma nan saboda cunkoson motoci. Duka waɗannan motoci suna layi ne domin neman su sha mai saboda gidajen man guda biyu da ke nan wurin. Bari in ji abin da mutane ke ganin cewa ya haifar da wannan matsala ta mai.
Mun tawar da layin mai, mu kuma ba mu san mene ne dalili ba. Kaga muka tambaya, ga ce mana ai an cire subsidy. An cire subsidy, so farashin mai ana so a kara shi. Sannan yan uwana sun kira ni daga gida suke cewa fa mai a Adamawa ma ana ce musu lita ₦500 ne a filling station.
To wannan policy, in dai mai ya yi tsada wadda mutane ba za a iya siya ba, ka gani wannan ba jin daɗi ba. Ka gani tuntuni ya kai kaman awa 2 ko wadda muna na wannan line, and gaskiya ba abu jin daɗi ba gaskiya.
To na kai kusan awa 5 ina nan tun da safe. Kawai da rana ɗaya kawai da inauguration kuma a ce kuma ba an zo ana samun scarcity na mai. Ai wannan bai ba. To amma muna dai addu'a dai Allah ya sa ta canza.
To daga ɓangaren gwamnatin tarayya da kuma kamfanin mai na ƙasa dai, kawo yanzu ba kai ga cire wannan tallafi na mai ba. Cunkoson gidajen mai da ake gani da mutane ke ta faɗi tashin ganin sun samu man abu ne da aka danganta da tsoro da ya shiga zukatan mutane da kuma halin wasu al'ummar ƙasa, ganin cewa sabon shugaban ƙasa ya ba da sanarwar cewa ba gudu ba ja da baya akan janye tallafin man, su kuma suka gaba gadi ko dai wurin ɓoye man ko kuma wurin neman a sa shi ya wahala domin ƙara kuɗinsa ko farashinsa. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC daga Tsakiyar birnin Abuja a Najeriya.
To madalla, da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta intanet a bbchausa.com, za kuma ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata.